Sunana Usman Ɗahiru, mai sauraro barkanmu da warhaka, ga kanin labaran. A Najeriya za ku ji cewa kakakin hedkwatan tsaro ta Najeriya ta tabbatar da kashe sojojinta shida a Borno. Za ku ji cewa an kusa fara biyan masu yi wa ƙasa hidima NYSC allowance na Naira 770,000. Haka zalika za ku ji cewa ICPC ta maka El Rufai a kotu kan zargin almundahana. A Gabas ta Tsakiya za ku ji cewa mata da yara sun mutu yayin da Isra'ila ta kai harin bama-bamai a yankin Gaza. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya gargaɗi cewa ƙasarsa ta shirya ƙaddamar da hare-haren sojoji a Siriya. A Amurka kuwa za ku ji cewa Amurka ta sanya wa shugaban dakarun RSF takunkumi. Shugaban Amurka Joe Biden ya ayyana dokar ta ɓaci a birnin Los Angeles da ke jihar California. Waɗannan da ma ƙarin wasu labarai za su zo maku cikin labaran namu na yau. Kakakin hedkwatan tsaro ta Najeriya ta tabbatar da kashe sojojinta shida a Borno. A wata sanarwa da kakakin hedkwatan tsaro ta Najeriya Manjo Janar Edward Buba ya fitar, ya ce an kashe sojoji guda shida sannan wani kwamandan 'yan sa-kai ya jikkata. Sai dai Buba ya ƙara da cewa a gumurzun sojoji sun samu nasarar kashe 'yan Boko Haram 34 sannan sun ƙwato wasu makamai. Wannan ne karo na biyu a cikin wata biyu da mayaƙan Boko Haram suka kashe sojoji a Najeriya. A watan Nuwamban 2024 an kashe sojoji a wasu hare-hare da mayaƙan suka kai. An kusa fara biyan masu yi wa ƙasa hidima NYSC allowance na Naira 770,000. Gwamnatin Najeriya ta ce an kusa fara biyan masu yi wa ƙasa hidima allowance na Naira 770,000 da aka amince za a ringa biyan su na wata-wata. An dai ƙara alawus ɗin ne tun bayan da gwamnatin Najeriya ta ƙara mafi ƙarancin albashin ma'aikata a ƙasan. Hukumar ICPC ta maka El Rufai a kotu kan zargin almundahana. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da sauran laifuka masu alaƙa da tattalin arziki ta Najeriya ICPC ta maka tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufai da tsohon kwamishinansa Bashir Sa'idu a kotu bisa zargin almundahanar kuɗi. A wani rahoto da Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta fitar a bara, ta zargi tsohon gwamnan da almundahanar sama da Naira biliyan 423 na jihar. Mata da yara sun mutu yayin da Isra'ila ta kai harin bama-bamai a yankin Gaza. Bayar da rahoton mutuwar mata da ƙananan yara da dama a sababbin hare-haren da Isra'ila ta kai a Gaza, inda aka kashe kusan mutum 50 tare da jikkata wasu da dama a rana guda, yayin da adadin waɗanda suka mutu a yankin Falastinawa da yaƙin ya ɗaiɗaita ya kai 46,000. Majiyoyin kiwon lafiya sun shaidawa Aljazeera cewa aƙalla Falastinawa 49 ne suka mutu sakamakon harin da Isra'ila ta kai. Waɗanda suka mutu sun haɗa da aƙalla yara biyar da Isra'ila ta kashe a kan tantunan da ke mafaka na Almuwasi, wani yanki da ke gaɓar teku a kudancin Gaza. Duk da dubban ɗaruruwan Falastinawan fararen hula da suka taru a sansanin wucin gadin na Almuwasi, sojojin Isra'ila suna ci gaba da kai hari a wurin. Ma'aikatar Lafiya ta Gaza ta faɗa a yammacin jiya Talata cewa sojojin Isra'ila sun aiwatar da kisan kiyashi na iyalan Falastinawa uku cikin sa'o'i 24 da suka gabata, inda mutane 31 suka mutu yayin da 57 suka jikkata. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya gargaɗi cewa ƙasarsa ta shirya ƙaddamar da hare-haren sojoji a Siriya. Ishaq Alkasim ɗauke muku da cikakkun rahotannin.
Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya yi gargaɗin cewa ƙasar Turkiyya za ta kai hare-haren sojoji a Siriya idan ƙungiyar PKK wato YPG ba ta cika sharuɗan da aka gindaya mata ba. A cewarsa, Turkiyya ta bayyana wannan matsayi a fili ga Amurka da sauran ƙasashen don isar da saƙo ga YPG. Fidan ya tunatar da hare-haren da Turkiyya ta kai a baya a yankunan Afrin, Ras Al Ain da Tal Abyad, suna masu cewa matakin soja yana da muhimmanci wajen kare tsaron ƙasar. Ya kuma yi kira ga shugabannin PKK da sauran 'yan ta'adda da suka tafi Siriya su fice daga ƙasar nan take.
Gwamnatin Shugaba Joe Biden na Amurka ta sanya wa shugaban sojojin dakarun 'yan tawayen RSF na Sudan takunkumi kan zargin dakarunsa da aikata kisan ƙare dangi. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce an ɗauki matakin ne kan Mohammed Hamdan da aka fi sani da Hemedti kan rawar da yake takawa wajen azabtar da kashe 'yan Sudan a yaƙin da dakarunsa ke yi da gwamnati. Blinken ya ce RSF suna kashe yara maza da manya da cin zarafin mata ta hanyar lalata, musamman ma ga tsiraran ƙananan ƙabilolin ƙasar ta Sudan. An kuma sanya takunkumi kan kamfanonin RSF da dama da ke Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da takunkumi kan masu taimaka masu da makamai. Tun a shekarar 2023 ne yaƙi ya ɓarke tsakanin gwamnatin Sudan ƙarƙashin jagorancin Abdel Fattah al-Burhan da 'yan tawayen RSF. Shugaban Amurka Joe Biden ya ayyana dokar ta ɓaci a birnin Los Angeles da ke jihar California bayan da aka faɗa cikin yanayi na tashin hankali sakamakon mummunar gobarar daji. Gobarar ta cinye kusan fili eka 3,000 yayin da lantarki ta katse, sannan aka fara rufe makarantu. A yanzu hukumomi na ci gaba da aikin ceton waɗanda lamarin ya ritsa da su. Duka a nan muka zo ƙarshen labaran. Tun a farko a Najeriya kun ji cewa kakakin hedkwatan tsaro ta Najeriya ta tabbatar da kashe sojojinta shida a Borno. Kun ji cewa an kusa fara biyan masu yi wa ƙasa hidima NYSC allowance na Naira 770,000. Haka zalika kun ji cewa ICPC ta maka El Rufa'i a kotu kan zargin almundahana. A Gabas ta Tsakiya kun ji cewa mata da yara sun mutu yayin da Isra'ila ta kai harin bama-bamai a yankin Gaza. Kun ji cewa ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan ya gargaɗi cewa ƙasarsa ta shirya ƙaddamar hare-haren sojoji a Siriya. Cewa Amurka ta sanya wa shugaban dakarun RSF takunkumi. Kazalika shugaban Amurka Joe Biden ya ayyana dokar ta ɓaci a birnin Los Angeles da ke jihar California. Duka a nan muka zo ƙarshen labaran. Ku ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka domin samun bidiyoyinmu masu asali da inganci. Wannan ita ce channel ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karin shine karan ku na farko da kuka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa.
Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo, zakaran gwajin dafi, domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu ba ne. Tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.